Da sai su rage. Shine yalinu laka salatu sama kuma wa huwa ma'dufun ne ala tadhinu, suna guri, suna zo kaɗan sausasa. Wa in ɗin nan ja'ala sawab altamanni, gurin su al-mafhumu na wadda ɗin nan gurin su qadaru qaddara qablahu ba'da al-fa hub kenan. Su burin su da kwaɗayin su kaɗan sassauto daga naka maganganun, su ma sai su sassauta daga waɗannan maganganun suke gaya maka. Wala ta dai kullu halafin, kada ka yi da'a wa dukkan mai yawan rantsa-rantse, kasirul halif, mai yawan rantsuwa, bil baɗi da banna da ƙarya, muhinin walakantacce, haƙirin walakantacce, hammazin mai yawan aibantawa, ay ayyabin mai aibantawa, almughtabu mai giba, masha'in bin mai yawo da gulma, sha'a bil kalam yana yaɗa maganganu na gulma bayanan nahi tsakanin mutane, ala wajhi ifsadi bainahum, ta fuskar bata tsakanin mutane. Mai irin wannan ɗabi'a kakka mai da'a. To ko a cikin society ba a masa da'a irin su. Dole a gane magulmaci ne a cikin tahiyar ku, to ku ware shi, domin zai bata muku tafiya gaba ɗaya. Ku ware, zai je ya sauraro maƙiyansa, ya zo ga muku ƙarya, ya saurari ku je ga maƙiya, kakku yi masa ɗaya. Na'am. Manna illa alkhair, mai hana alheri, bakhilun marowaci, bil mali, yana lokaci dukiya ta alal huquqi, akan huquqin alwajiba, yana ruwa akan haƙa kenan, bai ba da haƙoƙi na wajiba, cewa wajiba baya yi, iyalai in yana da dukiya ta kai zakka baya yi, da dai sauran abubuwa na wajibi wanda aka ɗora mashi baya yi, kakai mashi da'a. Mu da ɗan ta'adda, asimi kuma yawan zunubi, azzalimi mai yawan zunubi, utullin je.
عتل بعد ذلك زنيم.
Na'am.
أن كان ذا مال وبنين.
Na'am, idza.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم.
Na'am, ay.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
To.
ولا يستثنون.
Ka shiga wata gaba ce to. To ai da to shikenan, ya ce utullin a bashi bashi utullin mai kaushin hali, kaushin hali gare shi, bai kaunan muminai irin wannan mutumin. Ba da zalikun bayan haka zanim, yana da wata sifa zanim, wani zanim muna ce mashi abin nan layun irin dabbobin nan, za ka kunnen dabba wani nama ya hito yana reto guda biyu ko a wuya. Kun taɓa ganin dabbobi masu shigo? Eh, za ka ga laya wata dabba ce ko akuya ko tunkiya, sai wani abu guda biyu ya fito yana mata reto a wuya ko a kunne. To haka yake, za'imin ne haka yake. Ai ba adal mazkur, bayan abin da aka ambata din can cewa mai ƙarya, mai gulma, mai waye mai waye, duk an ambata, aka ce kuma gashi zane min sifatin sabiqa, daga cikin sifofin da aka faɗa nashi a samaniya guda takwas, sifa ce guda takwas aka faɗa tashi. Wa huwa sannan kuma zanim, gashi mai wannan irin layin a jikin kunnen shi, zanim kamar yan kunne. Qala Ikrama, malam Ikrama ya ce huwa lamim a huwa la'im, shi la'im yu'rafu, ana gane shi bil umhi, da wannan layin wuyan nashi ko layin yan kunnen nashi, ana gane shi da shi. Kamar yu'rafu shat, kamar da ake gane akuya, kamar da gane akuya bisa imha da irin wannan layu nata. Wurin shay'in, wani abu ne ya kula da ya kasance lil ma'azi ga akuya, fi uzunaiha, a cikin kunnuwan ta, kalqur, kamar yan kunne haka za a gan shi. Kila aka ce al-maqsudu, abin da ake nufi bil aya da ita ayan nan, wa huwa walidul magira, shine walidul dan magira, shine kutullin din can, shine mai kaushin hadin nan, Walid bin Mughira. Qala hu Ibn Abbas, dan Abbas ya ce shi ake nufi Walid bin Mughira. Wa qala Da'u, shi kuma la Da'u ya ce huwa al-ahsan, wani ne da ake ce mashi Ahadis, Ahadis ne bin Shariq, la'annahu na halifun, mai yawan tsuwa ne, muhriqan mai kirkire, fi bani Zuhra, ya shiga nan ya shiga nan, yana gulma tsakaninsu.
Wanda zalika samma zani, don haka aka kira shi zanim, mai wancan yan kunnan, domin ya nuna waɗancan yan kunna guda biyu, a kunnen shi akwai ɗaya, akwai ɗaya nan. Kenan ya je waɗan wancan ya gaya musu magana, ya taho wajen wannan ya gaya musu. Ashe wannan yawon da yake da labari biyu su ne kamar waɗancan yan kunne da ke ga akuya wanda aka ce layin nan guda biyu. Haka aka ce. Wa qala Mujahid, malam Mujahid ya ce huwa al-aswad, a'a, wanda ake magana shi wani ne da aka ce mashi Aswad bin Abdul Yagus. Wa qala Ibn Abbas aidan huwa Abu Jahl, ya ce Abu Jahl ne bin Hisham, Abu Jahl ne dan Hisham. Qultu, sai malamin shi kuma ya ce walaysa ma'anahu, shi wancan zanim ba ma'anarsa ibn zina ba. Akwai masu fassarawa wa huwa zanim, sai ce gashi dan zina. Malamin ce a'a, ba haka ba ne, ba dan zina ne ba, ba ana nufin dan zina ba ne da zanimin din can. Domin wal islam, domin shi musulunci ai la ya da'anu insanin, baya sukan mutum bima yu'addi, da suka da za ta iya kai ila latan qisa auladihi, ta naqasa 'ya'ya ne, sai dai a zarge shi ko kuma a zarge shi ga abin da zai shafi kashin kansa shi, amma ba za a zarge shi da abin nan, a soke shi da abin da sukan nan tana iya kaiwa ga 'ya'yan shi ba, domin an ce ɗan zina ne shi, to ai za ta kai ga 'ya'yan shi da waye da waye da waye. Amma an ce ga irin mugun halin shi, to ya tsaya gare shi kawai, domin shi hali ba a gadon shi. Hali in ka gada, kai ka tace da kayanka, kana iya bari. Amma don in an ce mutum daga gidan yan zina yake, bai iya goge wannan abu. Duk yadda ya zama mutum bai iya goge wannan abu. Amma ko da an ce ai dan mashaya ne, zai iya goge shi. Da ya zama shi ba mashaya ba, shi ke ya fita daga wurin, ya fita, zai iya goge wannan. Ashe shi musulunci bai suka ma mutum suka da za ta iya shafa 'ya'yan shi. Shi yasa ba za a ce mashi dan zina ba. 'Ya'yansa almu'minun za su zama mu'minai nan gaba, ta shafe su, kaga ba zai ba, ba daɗi. Wala taziru waziratu wuzra ukhra, sai malam ya kawo wannan aya, sai ce domin ai wata laifi ba ta ɗaukar laifin wata, bai ta ɗebo laifinta a jikinta zai tsaya. Saboda haka dan mutum babansa ya sha giya, in za a bulala za a ce a kira su ne? Za a ce a kira yaya a haɗa su? Kaga ba za a kira ba, sai in tare aka kamo su, sai in tare aka kamo sun sha giya, ko kuma mutum ya yi zina an tabbata, sai a ce a ina yaya ne, ina kanne, ina waye, a haɗa, kaga ba za a yi ba, sai in tare suka yi. Ko a'a ya yi abin yanka hannu, kaga wannan kenan. Amma da an ce shi ɗan zina ne, to zai shafi 'ya'yan, zai shafi waye, zai shafi waye. To musulunci bai irin wannan suka wadda ta tsallake shi wanda ake sukan har ta shafi 'ya'yansa. Amma da an ce daga irin mugun sifarsa, magulmaci ne, to ta tsaya gare shi, domin laifin bai shaho wani. Ya ce fa'ara ni kuma ara ina ganin annaha, cewa wannan la tu'una shahasan, ba tana nihin gangan jikin mutum ba, sifa ce aka jefa ta duk wanda ya ta abin da wani ke cewa rigar da ba wuya ko yawwa, duk wanda ya sa to da shi ake. Kenan ba wani mutum ne gangan jikin shi shi da shi ake ba, kenan ba ruwan saura su in sun yi wannan sifofi, a ba ruwan su, sai dai shi can wancan din shine in yi wannan sifa za a ce ta tsaya gare shi, a'a ba ta shafi jikin mutum ba, bai ainihi da ainihinsa ba. Wa inna ma nahallahu, kawai Allah ya hana nabiyahu, annabinsa, an yi jamila, yayi mu'amala da sahibu hadhihi sifa. Allah ya hana annabi yayi mu'amala da mai irin wannan sifofi, kowaye shi, kowaye shi, an hana kai mu'amala da mai irin wannan sifofi, ayyan ma kana, kowane ne shi, litamilhu, har irin wannan mu'amala ta ɗauke ka ko ta ɗauki shi wanda ke yi, ala adabi tablighi. Kenan ana nan shi annabi an hana shi mu'amala da mai irin waɗancan sifofi, domin kada irin wannan mu'amala ta iya ɗauka ta ala adama tablighi jami'i ma anzala Allahu ilayhi, ya kasa isar da dukkan abin da Allah ya abin nan, tunda an ce suna nahi ya sassafta, kaga da yayi mu'amala da su, to akwai inda ya kamata sai ce a ɗan rage dai baki a nan, a tana da zahi wannan, kada a faɗe ta. Ta kuma bai yiwa ko in aka yi haka to ba a faɗi ba ke, to ko bi zahin ta faɗi za a yi. To in kuma ya ce mu'amala da irin, sai an kai ga inda zai ce kai, ai ni kuma kaga gawa ne ko kuma ai kaza kaza, wanda ana samu ga irin mutane ko ana samu ba su zartar gaskiya sai ga wani, in wani ne ba za a faɗi gaskiya kan shi ba, kamar shari'u ba ya ɗaura wani sai dai yana ya ɗaura wani, ba ya ba da wani beli amma ana ya ba da wani da dai sauransu, wanda kuma a wajen ba da beli duk ɗaya ake, a wajen kuma ɗaurewa in an yi laifi duk ɗaya ake, a wajen ba da gaskiya duk ɗaya ake. To kaga nan in ana biya ma irin masu laifi, To za ka ga kenan kai mai gudanarwa sai ka ɗan kasa iya gudanarwa ka yadda ya kamata. Wa kadhalika almu'minu, haka su ma mu'mini an hana su. La yajuzu, bai halatta, lahum, gare su, mujamalatu, su yi mu'amala, man lahu fi tilka, wanda ke da irin min tilka sifa, wanda ke irin waccan sifa, shay'an, ko da ya guda ce. Illa ma hasala minhum, sai dai abin da zai dan faru ta wajen su mu'minai ya zama taqiyatun, don taqiyya kana tare da mutum baya da za ka yi da shi, to amma ka san zaman da kake da shi kawai za ka yi zauna da shi, kuna yan hira, kuna yan dariya, amma ta ciki na ciki, babu ta inda zai iya yi maka tasiri, wannan abu ya tasiri ka kasa yin gaskiya kai saboda shaƙo ka da shi. Za ka yi wannan shaƙuwa ta zama taƙiyya tsakaninka da shi kawai. Min wallahu alam. An kana zama to ka karanta ko? To an kana zama da shi wancan utullin din mai kaushin hali, me ya ɗauke shi waɗancan miyagun ɗabi'u? An kana zamanin da ya gana dukiya wa banin da yaya, ai la'anna huwa, domin shi muta'allaqun bima dalla alaihi wa fil qira'atin a an, don ya kasance bi hamza ta da fituwa ta ne a an kana zamalin. Idza tutla alaihi, in ana karanta masa ayatina, saboda manyan 'ya'yansa ko man ko dukiyarsa, ana karanta ma ayoyi na alqur'ani, qala hiya, sai ce ta ai wannan ayoyin asadirul awwalin, tatsuniyoyi ne irin na da. Ni za ku biya mata tsina, ai kaza ba, ai ƙarya ce biha ake faɗa mashi wannan li'in amina, saboda ni'imar da muka yi mashi alaihi, in ji Allah, saboda mun mai ni'ima bima zikira na cewa mun bashi dukiya da yaya, har yake gaya ma ayoyinmu na Qur'ani wai tatsuniya ce. Sanasimu shi ma ka shi ma ko to sanasimu Allah ta za mu mai alama kowa ya gane shi, za mu mashi alama alal hurdum, akan doron hancinsa, ai manshuhu, za mu yi alama sahibu hazihi sifa, mai irin wancan sifa, za mu mashi alama albaɗina ta ɓoye, azamima, ko kuma albaɗina mai muni, azamima ta zargi, bi sifatin zahira, amma sifa ta bayyane. Za mu masa a can ɓoyen sifa ɓoyayya ta wadda ana zarginta, to sai mu fito da ita a hili wadda za a ganta, amma can ɓoye take, domin magulmaci mafi yawansa a can ɓoye fi yin abin shi. A zahira Allah ta yi ta shuhu manzuru, wanda duk wanda ya gan shi zai iya gane kai anyawa ne kuwa daidai yake gani wannan ta zahiran, to za mu mai ita wanda da ita kai kuma za ka iya gane shi a can ɓoyen shi. Shi ne finnasa a cikin mutane. Za mu yi wannan kai la ya hada'u, domin kaso kai kada ya yaudari mutane, sai mu sa mishi alama a fili don gudun kada ya yaudari mutane, bi jamali zahirin, da wannan kyakkyawa da yake nunawa a bayyane. Yana nuna kyakkyawa a bayyane, shi ne man yarahu, wanda ya gan shi, wai zai bihi khairan, ya mai zaton alheri, sai za mu sami wacce mugun alama da za a gane shi da ita, aw ga tarbihi, ko kuma a rudu da shi. Menene hurdu? Ai an fusuba da aka ce sanasibuhu alal hurdu. Hurdu ma asalinsa hancin zakuna ne hurdu. Wa galiban, amma mafi rinjaye galibi ma yasa ana amfani da irin wannan hurdu fi anfil fil, a hancin giwa, shi ma ana kiran shi wannan, an yi amfani da shi, amma asalinsa hancin zakuna ne. Wani hinzir kuma aka yi amfani da wannan sunan a gaya wa hancin alade shi. Wahiya wasfun, wata siffa ce insanin da aka yi wa mutum ita, bizalika, da irin wannan, min istijani ma fihi, saboda irin yawace yawacen da yake yi na ɓatanci da yake yi. Wa huwa mislu tashbihi ajsamil munafiqina, wannan misali na tasbihi ne irin jikunkunan munafikai, haka za ka gansu, jikunkunan munafikai haka za ka gansu, shine jinsin munafiqina, jikunkunan munafikai. Aljamila, ga ta za ka ganta mai kyau zahira a bayyane, amma bahusun, amma ƙazantatta ce can a ƙarƙashi, ƙazance take. Shine musnatan wa alaɗan, da can ciki da kuma abin da ya kewaye ta. Sannan kuma sai aka yi amfani da masjida fi jidiha min masadi ko yawwa wa anaqal habli, Wanda yake ya kewaye igiya min masadin takaba biji daga wuya, sai inda aka ce hammalatal hadabi ko fi jidiha hablum min masadi. To ai da aka ce hablum min masadi, wato ita waccan matan, wannan matan Abi Lahab ne ko ba ita ce aka ci fi jidiha ba? To an ce Ummu Jamilu sunanta, amma ana son a fitar da wata sifa wadda ba na kyan fuskar ba, a fitar da wata sifa wadda za a gane shi da an ganta. To tana da wani alama, tana tukka wani igiya, sai ta yi abin wuya da shi rume, sai ta maimakon ta sa gwal, ita ta haƙar suna gwal, gwal bai ma mata kyau ita, saboda kyanta ya ishe ta. Sai ta tuka wannan igiya na kaba, sai ta ɗan ɗaura a wuya. Tun da ya ta fice da shi, sai aka zo da aka ce wa bar'atuhu hammala tal hadabi. To mata ga sunan da yawa na shi ba a san wace ce ba, sai aka amfani da wanda saka ce fi jidi ha hablum min Masad. Matar da aka bi cikin matan, in kun dubi wuyanta za ga wata igiya da ta rataya na kaba. Kaga shikenan, da mutum ya karanta fi jidi hablum Masad, da ya ganta ashe ita ce ake bai can da aka ce wa bar'atuhu hammala tal hadabi. Na'am.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Na'am. To, ya ce wa ba'da, bayan an nazaha ta'ala nabiyahu, duk waɗannan ayoyi da muka karanto, bayan Allah ya tsarkake annabinsa game da duk maganganun da a ciki daga waɗanda masu gaggaya mai baka mara kyau, Allah ya tsarkake shi ta'ala maɗaukaki an kulle aibi da kowane irin aibi na sabahul kuffar da kafirai ke jingina shi ilaihi zuwa gare shi, Allah ya wanke shi, ya ce bai da allati tabqa alal mustahzi'ina, wanda irin wannan siffa tana nan ga masu izgilanci da addini, za ka gan shi da irin wannan siffa din minhum daga cikin su. Shabbaha ahlul Makka, sai Allah ya kamanta mutanen Makka da ahlul janna da wasu mutanen wata gona, mutanen wata gona da aka yi kafin zuwa annabi, sai aka siffanta mutanen Makka da irinsu. Tabshiran, an misalta, an siffanta, an shabbaha su mutanen Makka da wannan mutanen gona don a yi bishara ga shi annabi sallama bi imani ahlihi, cewa nan mutanen za su yi imani, domin su ma masu gona can da tarihin su ya zo, ai sun yi imani da dai sun yi tumbe. Ina zai dan faɗi yadda abin yake. Shi ne faƙala, sai ya ce inna balawnahu, ai mun jaraba su, ai imtihanan jarabawa ko amtahana, mun jarabi ahlul Makka, mutanen Makka, bil qahd da huri warji'u da yunwa, ga huri ga yunwa mun ka jarabe su, kama balauna ashabal janna, kamar da muka jarabe waɗansu mutanen wata gona, shine albustanu gona. Fa kana sifatu ashabiha, a qissatu ashabiha, qissa masu gonan nan ya faru ne ba da Isa, bayan Isa ibn Maryam ta faru bi zaman yasirin, bai daɗe da wucewa ba kafin annabi ya bayyana, aka ɗaya kissa wannan mutane. Shi ma annabi ta hanyar wahayi an ka bashi hikayar wannan kisa ɗin. Wa kana bi qaryatin, ita wannan mutanen gona suna wani gari, yuqalu laha Sarwan, ana kiran wannan garin Sarwan bisadi Surwan ba asasin Surwan al-muhammala, bainaha wa baina Sana'a farsahani, da ita wannan gari da Sana'a akwai farsahi guda biyu, kamar ka ce kilomita guda biyu. Wa kana sahibuha, mai gonan nan shi ya kasance yunada, yana kiran alfuqara a talakawa. Asalinsa shi mai gona, idan da zai yi girbi zai kira talakawa, shine waqatal manjal, ranar girbi zai kira talakawa, to ku zo za a yi girbi, ku zo za a yi girbi. In sun zo, wata rakalahu, sai ya bar musu ma a hada almanjal, duk an zo yanka abin da ba a samu an yanke ba, irin wannan roron nan shi suke, sai ya bar musu. Sannan min zar'i na shuka, awan alatar yi ko wanda iska ta kayar, in iska ta kayar da shi ƙasa, sai ya ce masu yanka kasu yanki irin shi, da wanda suka kuskure ba su yanke ba duk sai ya ban ma talakawa. Bayan ya kwashe, sai su su kwashe abinsu, zo su yi irin kalaɗin nan, su kuma samu da yawa, domin yawanci akan samu idan abu ya yawa aka ce a ji a yi kala, suna samu.
Shikenan fa mata, sai ya mutu. Wa warisahu banuhu, sai yaya ne suka gaje shi. Wa kanu, sun kasance salasu, su uku ne. Wa shahu bi zalika, sai suka nuna ruwa game da yin wannan aiki da baban su ke yi, sai suka ga su ba za su iya ba. In aka samu domin sun rantse la yasu na haca za su girbe gonarsu, ya kada ona za su girbe sama da ta 'ya'yan itacenta musu tun da safe su za su tafi, ba za a kira kowa ba. Wakatar saba, lokacin safiya, kai la ya arfu, kai la yash'uru bihim almasakina, tun miskine ba su gane ba, kada miskinai su ji da sai insha Allah ba. Shine fi niyyati, a cikin niyyar su ba su yi mashi'a ba, suka ce insha Allah ba. Wal jumla musta'adifa, ai wa sha'anhum zalika, haka suka doge cewa za su ba ce insha Allah ba. Faɗa fa alaiha.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Na'am.
فأصبحت كالصريم.
Fatanadaw.
فتنادوا مصبحين.
Na'am.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Na'am. To, haka suka zauna da wannan tunani nasu, ba magana insha Allah. Ai ko Allah ya ce faɗa fa alaiha da'ifan, sai wani abu mai zagaya zagaya akan gonan nan, masiba ce. Min rabbika, daga mahallacin ka, ba wani mutum ya masa ba, daga Allah ne. Shine naran wata wuta ta zama wutar daji, gobarar daji ta tashi a har kada ta kona gonan lailan cikin dare, kafin su garin ma ya waye tukuna. Cikin daren waye garin aka je cikin dare, Allah ya tar da wata gobara ta kona abin. Wannan na yi Musa bacci, suna jiran gari ya waye. Wa asbahu, suka waye gari kasarim. Fa asbahat, ita gonar ta waye gari kasarim, saboda gobarar daji baki kirin, ga bakin hayaki, ga bakar toka, ga wane ne, ta waye gari baki kirin, kalailin shadidin sawa, kamar dare mai tsananin duhu, haka ta waye gari. Wata na suka na kiran juna, ba su san ba, tunda ba sai sun je gona su gani. Sai suka kira junan su mutum sahi, suna cewa an gidu kuma asubanci, kuma tashi tun wuri tun wuri, ala harsukum, akan gonarku, shine akan gonarku, in kuntum sarimina, idan kun hatsa ku gurbe ta, shine murina, kuna nuhin alqada yanki. Wa jawabu shar'in nan dalla alaihi ma qablahu fandalahu.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Na'am.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Magadau.
وغدوا على حرد قادرين.
Na'am.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Bal nahan.
بل نحن محرومون.
Yawwa. To shikenan, fandala sai ko suka tafi, wa hum yatahafatuna, suna ɓoye magana tsakaninsu, shine tasawuru, suna shawarwari sirran a ɓoye. Cikin shawarwari suna cewa Allah ya dakhuluna hal yawma alaikum miskinin, kakku ba wani miskini shiga muku gona yau, maza maza ku je ku kwashi kayan ku, ku je ku ɓoye tun ba wanda ya sani, ku kwashi abin ku. Shine tafsirin da ma qablahu aw madariya ay bi'an. Wanda da suka waye gari ala harin, akan dole wasu man akan wannan hani din, akan wannan hanin ba za su yi ba. Wakila an ce alharj ɗin nan bi ma'ana alqasd, suka waye gari a wannan manufa tasu, suka waye a wannan manufa tasu, qadirin iyaka iyawarsu alaiha kansu, fi zannihim, ga ganin suna iyawa za su yi haka nan. Falamma ra'awha, lokacin da suka tafi, suna cikin tafiya suka kai ga gona, suka ganta sauda baka kirin, mutarka ta ƙone. Kalu, suka ce inna lillahi, mun bace hanya, ai ba gona bace, mun bace hanya. An haraba gona na aylan da hazihi, wannan ba ita ce gonar ba. Sun maƙala, sannan ƙalu, sannan daga baya suka ce lamma alamu, har lokacin da gane lalle dai ita ce, ba wata gona ba, ita ce. Ba ce bal a'a, ita ce, na hana maharumu, mu ma an hana mu ne, kamar yadda muka kulle an hana mu, to mu ma an hana mu. Shikenan, yadda muka kulle mu hana, to mu ma an hana mu. An hana mu ne samar ta ƴaƴanta, bi ma'ana an hana mun hana bi man ina, saboda hana wadda mu ma mun kai wa fuqara minha. Wancan mugun kulli namu na hana talakawan nan da babanmu ya saba yi, Shine mu ma yanzu an hana mu gaba ɗaya, shikenan talakawa ba samu, mun ma ba samu ba. Na bal nahnu mahrumun kenan. Qala asadu.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟
Dama.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Ba qabala.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Na'am.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Na'am, asa rabbuna.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Na'am. To, bayan sun ce an hana mu ne, saboda mu hana wanda muka wa talaka shi ya samu ba aka ƙone wannan gona ta zama babu da shi. Qala asaduhum, sai mai hankalin cikin su shine khairuhum, wanda yi su dan alheri, ya ce alam aqul lakum, dama can ba na ga muku ba, laula tusabbihuna, da ku tsarkake Allah ba ta'ala maɗaukaki, ku tsarkake shi, ku ki wancan mugun kulli ta ibi na ku tuba daga gare shi, ban ga muku ba? Qalu, sai suka ce to subhana rabbina, tsarki ya tabbatar mu Allah mu, inna kunna zalimina, lalle mu yi zalunci, bi man il fuqara, na hana talakawa wancan haƙƙin su, lalle mu yi zalunci. Fa qala ba'dhum, sashen sai juya ala ba'd, suna fuskantar juna, ya talawu, suna zargin juna, wannan na cewa ai kai ne, wannan na cewa ai kai ne. Yalumu ba'dhum ba'dan, sashi na zargin sashi. Qalu, suka ce ya wailana, ya kai tanmu, halakana, ya halaka mu, inna kunna zalimin, lalle mun yi zalunci. Amma asa rabbana, muna fatan Allah mu, tunda mun yi nadama, muna fatan Allah mu an yubdilana, ya canza mana, bi tahqiqi wa bi tahfifi an yubdilana, sannan wa qara bi tashdid ko an yubaddilana. Muna fatan Allah ya canza mana khairan minha, abin da yake wannan gona alheri a can lokacin da take kafin konewa din. Inna ila rabbina, mu lalle zuwa ga ubangijin mu ragibu, muna nuna kwaɗayi, mun tuba muna kwaɗayi, lai qabla tawbatuna, muna kwaɗayi ya karɓi tuban mu, wa yarda alaina, ya dawo mana da khairan alheri.